Wannan tasha. Za mu yi bayani ne akan yadda ake professional analysis a cikin minti 2, 3, 4, 5 ka gama bincikenka. Sai dai wani abu da bai kuma zai iya rufe maka ido. Directly kawai in ka buɗe DEX Screener, a sai ka buɗe irin yanzu kamar a sa misali kai ne ka je ka nemo token, ka yi filtering ɗinka ka samu. To ga wani na misali na same shi one. Ko? To kawai abin da zan fara yi a nan shine ina buɗe screen ɗina a matsayina na professional. Ina son in yi fast bincike, kawai abin da zan fara kalla sai in ga tun daga sama token ɗin yana Twitter handle? Yes, yana Twitter handle. Sai na yi haka. Za su tambaye ni "I understand", sai na buɗe, sai in ga shin wannan Twitter handle ɗin ana magana akan token ɗin nan lokaci zuwa lokaci ne ko kuma ba a yi. Yawwa, bari mu jira ya buɗe mu gani. Thank you. Gashi nan ya buɗe, sai in danna continue with web. Kun ga dama awa sa 3. Akwai abin da zan kalla, shin wannan posting ɗin tun awa 3 baya da ya wuce ne ko kuma ana ɗan posting a kansa irin awa 1 baya, 2 hour? Yauwa, kun gani irin minti 30 baya haka. Kun ga dai kawai dai shine wannan za ka je ka login ɗin email ɗinka kan X ɗinka, wato Twitter, ka je ka yi bincike binciken da za ka yi ka gani. So kuma kamar yadda nake ganin nan, ka ga wannan 2 hours an yi posting, kaga kuma mutum ba iya posting ɗin ba, mutum nawa ne suka yi liking, mutum nawa suka yi retweeting, suka yi comment a irin tokens ɗin, kuma wani irin posting ake a kansa, mai daɗi ne ko mara daɗi ne. That's all. Kaga Twitter is active. As far as Twitter is active, kawai sai na danna cancel a can sama, sai na dawo DEX Screener na. Gashi na dawo, sai na kalli farko abin da zan kalla kuma next sai in kalla wannan token ɗin. Idan misali na Solana ne, to ni na san in dai na ga token a pump.fun, in dai token a pump.fun yake, to ya wuce screening ɗin liquidity. Na san liquidity ɗinsa 99% ko 100% is locked. Ta ina za mu tabbatar? Kan nan chain ɗin nan ko sai mu taɓa mu ga wannan ɗan key ɗin nan. Kaga an ce maka total liquidity 100% lock ko 100% ko. To na san dama ina da yaƙini akan cewa in dai kaga token na pump.fun ya fito daga PumpSwap ya shigo pump.fun, to automatically dama liquidity ɗinsa is locked. To na wuce wannan gurin. Next abin da zan kalla, sai in kalla shin awarsa nawa. Idan naga awarsa nawa ko sai in ce a wannan ai awarsa 3, a wannan yayi. To abin da zan kalla sai in ga shin volume ya fi market cap yawa? Abin da nake nufi kai, sorry, buy and sell, ka duba buy and sell ɗinsa ka kuma ga adadin volume ɗinsa. A nan za ka iya ganewa shin me ake nufi da wannan token ɗin. Misali nan ka ga dala ɗari shida da an yi transaction na dala 638, mun gani ai ko. So abin da zan kalla, sai in kalla sai in ga shin a sama market cap, shin market cap ya fi volume yawa? In dai naga akwai matsala, market cap ya fi volume yawa, to na san ƙarya ce. Misali nan yanzu in ga market cap ɗinsa yana 1 million market cap. Amma kuma gaba ɗaya transaction da aka yi a kansa, kuɗin da ya shiga gaba ɗaya, kun ga dala 318 ga ta nan ko, ya kuma an cire dala 319 daga shigowarsa kasuwa. Kun gani? To kuma a ce in ka lissafa gaba ɗaya misali, sai kuma a ce kuma market cap ɗinsa ya ninka nan ya tafi 1 million, kaga akwai ƙura kenan. To wannan shine professional bincike. Kawai ina gani na san zan ga transactions ɗinsa sai in fuskanta. In na ga token nan yayi ƙasa da 60% gaskiya, ya wuce 70% 24 hour ɗinsa, bana shiga gaskiya. To ni fa kenan a ra'ayina fa kenan. Sai in duba in ga shin an yi community take over ɗinsa, ba a yi ba. Kawai sai in taɓa nan chart and transactions, chart from plus transactions. To gashi na buɗe. Yanayin shi abin da ake kalla a chart plus transaction, akwai wani abu da ake kalla wanda ba kowa ne yake kalla ba. Zan gaya mana shi a sirrance. Domin ilimi ne wanda ba kowa ne yake faɗa maka ba. Kana kallon token kawai abin da za ka kalla sai ka ga yanayin tashinsa. Shin famfa shi aka yi pop ya tashi ko kuma a'a, little by little yadda yake saukan nan, step by step, step by step haka ya tashi. Muna ganin za ku ga lokaci guda aka zuzzuba mai kuɗi yanayin tashinsa ko? Kun gani ai. Za ka ga pop ya yi ɗaga. Ka gani pop pop irin pop ɗin nan kamar an kunna famfo. Ya yi pip aka zuba wannan ya zuba pop a zuba kuɗi da yawa kawai sai ya tashi. Mun wuce wannan wajen, na san yanzu mun gane wannan. Kawai ka ga wannan finally kawai abin da za ka yi sai ka ja haka sai ka tafi ka ga holders ɗinsa nawa ne. Shi ma wannan sai ka taɓa.
Kana taɓawa sai ka ga holders. Sai ka ga shin holders ɗinsa suna ɗauke da amount mai yawa ko mai arha ko kaɗan kaɗan ne. In ka ga mai yawa sosai, for example, daga wannan 9%, 10% irin haka, sai ka guje shi. Amma in ka ga bai fi 2%, 3% ba, is normal. Sai kuma ka tabbatar da cewa wallet 1 da wallet 2 da wallet 3 ba su da alaƙa. Ta yadda za ka wannan binciken kuwa shine za ka shiga on-chain, ka yi on-chain ɗinka, ka je ka duba a nutse. Na san on-chain na koyar da on-chain ya fi guda nawa, so no need mu tsaya muna ɓata lokaci. Wanda bai san yadda ake on-chain ba, ko a nan za ka iya taɓawa. Wannan EXP ɗin na explore kenan. In ka taɓa explore ɗin nan, za ka ga shi wannan mutumin da yake riƙe da wannan. Shin token ɗin nan kaɗai yake riƙe da shi? A'a, ba token ɗin nan kaɗai yake riƙe da shi ba, akwai wasu. Idan akwai wasu, kaga zai tabbatar maka da ba scammer bane, irin trader ne, normal trader kamar ka. An ga token ɗin kawai yake da shi, ka san ya zo ne ko dev ne ya raba hankali domin ya kifar da kai. Waye waye waye. Ka gama wannan binciken fa, shikenan, sai ka taɓa bubble map. Kana taɓa bubble map ma, za ka ta nan za ka ga wallet nan suna da alaƙa ko ba su da alaƙa. Idan suna da alaƙa, za ka ga wannan ta tura wannan, ta tura wannan. Shikenan fa trading ɗin fa. Sai ɗan abubuwa da ba a rasa ba, kawai nutsuwa yake buƙata. Yawwa, to ka gan shi simple ne. Ka ga anan kana ga so kowace wallet za ka ganta shi solo. Ba ga wallet ɗin take da alaƙa da ƴar uwarta. Ok, bai gama buɗewa bane ashe. Sai mu jira ya buɗe. In ya buɗe za mu ga idan ka ga akwai wata wallet take da alaƙa da wata, wato ka ga arrow a tsakankanin su, ka san akwai ƙura, akwai jagwal. Yawwa, to ka gani irin dangerous in ka ga irin wayannan abubuwan. Misali network, ka ga bai bani. Yawwa, to kun gani? Kaga idan ya buɗe misali, kaga wannan arrow arrow ɗin da kake gani, to duk inda kaga arrow ana nufin daga wallet ɗin nan an tura wa waccan, daga waccan an tura wa waccan. Kai da ganin wannan gwazatsalan ka san akwai ƙura, akwai jagwal. Ka gani? Da haka ake gane kyan token. Token ɗin da za ka shiga da wanda ba za ka shiga ba. Duk wanda ya ce ma trading akwai wahala, to ka ce mai ƙarya yake yi, kawai ba bai san yadda ake ba ne ba. Yanayin kansa tashin token yana tabbatar maka da cewa wannan token ɗin idan ya dawo zai kuma tashi. Ka gan shi an mai pop ya yi sama, na gaya ma, to baka tunani fa ba lallai fa in ya dawo ya koma ba. Amma ga normal traders ne, ya hau ya ɗan sauko, ya hau ya sauko, ya hau ya sauko, kaga yana tafiyarsa, yana ta yawonsa har ya je sama, sai ga ya duro. To ka san sha Allah in ya duro za a iya komawa. Sai a koma da kai. Kuma ga shawara da zan ba mu traders. First komawa ya kamata ka bi ta. Misali nan ya dawo, kar ka ce ai ya kuma zuwa nan ya dawo, to a kasan zai kuma zuwa ya kuma dawowa. Ba kowane token ne yake zuwa sau biyu sau uku ba. Allah ya sa mu dace. Na gode, na gode. Kada a manta da like da subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Sannan muna da WhatsApp group da muke sharing knowledge da wasu information idan sun samu da amsa tambayoyi. Ga duk mai buƙata zai iya yin magana ko ta comment section ko ya dudduba ƙasan bidiyon nan namu ko wasu bidiyoyin mu za a gaggani. Duk mai buƙatar crypto a cikin hankali kwance ba tare da ɓacin rai ba da ba tare da baƙin ciki ba, to ga dama ta samu. Ka dinga bibiyar wannan channel namu. Mun gode, mun gode. Sai anjima.